Duk waɗannan 'yan ta'addan da suke ta'addanci, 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 manya-manyan su ya kamata a kawar. An san ko su waye manyan fa, ba wasa ne fa, an san su fa. Laka iya mana da iyawarka. Ana abun sai fa addu'a. Babu ba wani wanda ya sha. Wato ko zancen gaskiya yi shi, idan kana kallon yanayin da muke rayuwa, kai ka san Allah kawai ke tsare mu, ba wani abu ba. Amma ba za ka fahimci wannan ka tantance wannan ba sai ka yi tafiya ka dawo wajen ƙarfe 2 na dare zuwa 3. Eh, ƙarfe 12 suna nan alaji, ba sashi ba. A dai faɗi gaskiya, 12 suna nan. Yawwa, abinda na faɗa banni nan. Yawwa, banni nan, 12 suna nan. Akwai 'yan acaɓa da ke kara kaina da 'yan menene, 'yan menene, 'yan menene, duk waɗannan abu. Yawwa, ka banni inda na faɗa, ƙarfe 2 na dare zuwa 3, ka shiga koma wane gari ne, ka ga yaya yanayin shiga garin. Idan har ka samu checkpoint, ka samu wata madatsa inda aka datse ana kaza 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 kaza, to ka shigo garin ka gaya garin yake. Za ka zagaye anguwar kakkaf, ba kowa alaji. Kai ka san sai dai tsaron Allah, wallahi sai dai tsaron Allah malam. Shi yasa kawai kulle gidanka, ka garkame, ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka kwanta. In Allah ya sa gari ya waye, kaga ka waye gari lafiya, to ka gode ma Allah. In ka ji suna kwankwasawa da yadda, ka san yadda zaka yi. To baka ga abin da ya faru ba nan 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 nan, can tsallaken mu, can tsallake. In ka tsallaka, da ka tsallake titin Koron Ɗoruwa, ka tsallaka ka shiga can filin Canada, eh, ba ga wurin ba. Wajen ƙarfe 3 na dare suka zo suka ɗauki magidanci da matarsa da ya da gatar tsohon ciki, ita kuma ɗan banga menene menene, shi kuma aka aika da ɗan banga ɗaya lahira aka ce. Yanzu saboda tsaba gidadanci da dakikancin mutanen, wai suna wai sun fara abin nan, wai miliyan 600, miliyan 600, wai miliyan 600. Na ce to ni ko wannan wane ne suka ɗauka da har za a sa kuɗin shi miliyan 600? Ina suka ga alamar abin nan ɗin? Eh, to akwai wani mai kuɗi kenan, matar ubanta akwai kaya. To kaga sharrin informa ne alaji, sharrin informa ne. Duk wanda ya ce a zuwa ɗauke su yana nan. Kai da Allah dai tsine ma albarka informa, Allah ya wulaƙanta ka. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, tsoron kada a taɓa mun bai hana mu faɗi gaskiya. Gaskiya sunanta gaskiya, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, in lokacin yayi sai ka mutu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kin faɗin gaskiya bai hana mutuwa, faɗan gaskiya bai sa mutuwa. Wama kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Mu iya dogaran mu kenan, iya imanin mu kenan. Kuma ni da ka gani nan, wallahi na yarda da Allah. Wallahi tsakanina da Allah akwai kyakkyawar fahimta. Ka fahimci karatun? Akwai mene? Akwai kyakkyawar fahimta tsakanina da Allah. Ni duk abin da nake so Allah na mani. Abin da duk naga ya faru da ni, na san ya kaddara cewa zai faru da ni ne. Ina jin jiya ko shekaran jiya, shekaran jiyan can wajen ƙarfe 5 wani uzuri kama na shiga kasuwa. Ina shiga, malamin ruwa ya barke, shatta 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 shatta, ana ta bazgar ruwa alaji. Wannan ya je wajensa ya ce to kai ya shiga kuma ruwa ya zo. To kaga yanzu in aka tashi tafiya, kuma ina so in shiga kasuwa dan ba zata mashin nake hawa, saboda in ka shiga da mota sai ka je inda za ka yi fakin ma ka rasa. Duk yan albashi sun kwashi albashi, ka gane ai, sun zo sun cika wurin da ƙarafa. Ya ce to kuma ga ruwa, ya ce in za ka tafi, in ruwan bai ɗauke ba sai in Baka mota ta sai ka tafi. Nace ai matsalan ban iya motar ka ba, ai jahilan mota ce alaji, manual ce alaji, jahila ce alaji, manual. Allah ka raba mu da manual malam. Alaji ai ba kuma na rena ba fa, ka gane ai, amma dai kullum sauƙi, Allah ya ƙara kawo mana sauƙi. Sai muke cewa to ai kaga yanzu ma ya ce ai yanzu kaga ƙarfe 5 duka, insha Allah kafin nan da lokacin karatu da izinin Allah wannan ruwan zai ɗauke, zai ɗauke kafin nan da lokacin karatu. Shi ƙwarai ko insha Allah, ai mu mun yadda da Allah kuma mun yadda mun mika masa. Kuma abin da aka yi kenan alaji malam, an zuba ruwa iya ruwa, inda aka yi ruwa na wajen ƙarfe 5 ɗin nan da wani abu haka aka shata tashi shata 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 alaji. Amma da yake mun yadda da Allah, mun miƙa masa komai, lokacin karatun na matsuwa ruwan ya ɗauke. Na kuma tako na zo gidan ɗauko kayan karatuna na taho masallaci, domin ni dama ƙa'ida ta ni ɗaya nake yawo na ni ɗaya, dan ban ci haƙƙin wani ba, ka gane ai, yawwa ban ci kayan wani ba, ballantana in yi dakon wani. Sannan ba zan ebi mutane bayana ba in tafi da su ɗu, kowa na da iyali ya baro gidan shi ba abinci. A wayi gari wanda ke tare da ni su riƙa faɗa da matansu har matan na yaji, ba zan yi wannan ba. A'a, je kai kasuwa ka kai hudda ka mu haɗu makaranta, ka banni ni ma in sakata in wala, ka gane ai, eh ka banni in sakata in wala, in shiga inda nake so in fita inda nake so, ban ci haƙƙin wani ba. In ka ga wani ya abu ya faru da ni to na san daga Allah ne. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ka gane ai, ka yadda da Allah kawai dan uwa. Saboda ka ba za mu gushe ba muna faɗa abin da yake gaskiya, cewa idan har ana buƙatar magance matsalar nan Allah ya ba mu sirri, inda ruwan ke ɗiga za a daɗe, ba mofa za a sa ana tsanewa ba, mofa nawa za ka lalata? Waɗannan 'yan kuci ba mun a nawa suke? Da kun kashe waɗannan wasu za a kawo, amma waɗancan masu renan in aka kashe su ba a iya renan wani alaji. Wannan an ƙi ko an so abin da ya kamata kenan. Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka ƙara sassauta mana. Amma dai babbar shawarar da nake ba 'yan uwa, kowa ya je ya nemi na kansa, ka kuma yadda da abin da Allah ya kasa ya baka, ka gode ma bakin abin da Allah ya baka, kar ka kalli haƙƙin da ke hannun wani. Idan za ka ci abinci ɗan uwa, kar ka yadda a zubo maku abinci, a zubo maka plate ɗinka, a zubo ma wancan plate ɗin shi, kar ka riƙa kallon plate ɗin ɗan uwanka, kalli naka. Ma dama za ka riƙa kallon plate ɗinsa to sai ka ga nashi ya fi naka. Ka gane ai? Ma dama za ka riƙa kallon abin da ke hannun wani, za ka ga nashi ya fi naka. Amma kalli abin da ke hannunka, za ka samu natsuwa. Ka yarda da Allah, Allah zai maka. Wallahi ina jin duk abin da na ce Allah ya mani ya mani, kuma ina ce ma Allah na gode. Saboda haka za mu faɗi gaskiya bakin gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sanar da mu, wanda kuma za mu iya faɗa duniya ta ɗan zauna lafiya shi za mu faɗa, wanda in mun faɗa rikita rikita za ta yi rikici da yawa, to sai mu ja bakin mu yi gum. Domin Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Dan wallahi akwai magana da in yanzu na faɗe ta, na rantse da Allah gobe ba ka ganin kowa nan, wallahi tallahi ba za ka ga kowa nan ba. To ba zan faɗi, to dama sai ma ka ce ma alaji, eh sai ma ka ce ka a faɗa, ba zan faɗa ba alaji. Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ya ƙara sa mana mafita. Wa inna kasu aymanuhum min ba'di ahadihim, Allah ce idan suka warware alƙawurran su bayan sun ƙulla alƙawarin, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka a cikin addinin ku, faqatilu a'immatal kufr, Allah ce ku kashe manya-manyan kafircin jagororin ya kamata a kawar. Innahum la aymana lahum, Allah ce ba su da alƙawari, dukkan mara alƙawari bai da mutunci. Za a taimasa hakan ne la'allahum yantahuna, domin su hannu 'yan baya su fahimta su gane. Wasu muminin na ganin cewa kamar yaya za a yaƙi wanda aka ƙulle yarjejeniyar zaman lafiya da shi. Allah ya ce a'a, wai ku ne kuka fi sanin daidai ko kuwa Allah? Allah ne fa ya ce ku yaƙe su, kuna shakka ne? Ala tuqatiluna qauman, yanzu ku ba za ku yaƙi mutanen da nakasu aymanahum, suka warware alƙawurran su ba, wa hammu bi ikhrajir rasul, kuma su ne suka himmatu wajen kora da wartaka da fatattakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga mahaifansa.
Kuma kar ku manta fa, wa hum bada'ukum awwala marra, su ne suka fara nuna muku ɗan yatsa, su suka fara dungurunku a hanci. Abin ya wuce goshi, har hanci aka lakutan maku. Yanzu mutum ya dunguri hancin ka gaban matarka, in ba sakare ba, waye ka idan baka yi sama sama da shi kanana da ƙasa ba? Haba alaji, mata fa. To a addinin ka mutum ya zo ya tsokane ka, ya taɓa ka, ka ce wai kai a'a. Atakhshawnahum, Allah ce wai tsoron su kuke ji ne? Kuna tsoron su ne? Fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Allah shi yafi cancanta da dacewar ku ji tsoron sa ma damar kuɗin mu'mine ne. To ku ji tsoron Allah, kar ku ji tsoron wani can. Allah ya ƙara jaddada maganar da cewa qatiluhum.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Haka.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا.
Haka.
والله خبير بما تعملون.
Allah ya cika lada. Allah ta ce qatiluhum, ku yaƙe su. Tauba ce fa, ba ku ji ko bismillah ba a yi ba, saboda batun sassauci babu alaji, batun sauƙi babu, batun ɗagi babu. Duk wani mai guntun kashi in ana ta wato kan ma ya zo makaranta, domin sai an tsokalo wurin har ma ya dariya. Wallahi sai an takulo wurin, dole ma ne alaji. Qatiluhum, Allah ce ku kashe su, ku yaƙe su. Amma ba haka kawai, sai sun yaƙe ku fa. Idan hakan ta faru, yu'adhibuhumullahu bi aydikum, Allah zai yi amfani da hannayenku ya masu ɗan karan azaba, alaje ɗanɗana masu azaba. Wa yukhzihim, sannan Allah zai wulaƙanta su, ya tozarta su. Wa yansurkum alaihim, Allah ya ce zai taimaka muku a kansu, zai taimake ku a kansu. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, a wannan ranar sai Allah ya ɗauraye, sai Allah ya warkar da zukatan wasu bayan Allah muminai waɗanda suke kallon wasu gigga-giggan arna sun tsaya masu a rai, Allah zai kashe su alaji. Idan aka kawar da su, sai mumini ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali. Idan kuwa hakan ta faru, wa yuzhib ghaiza qulubihim, Allah zai tafiyar da bakin cikin da ke damun muminai. Duk wani kududu, ka gane ai, ko wani kululu, ko wani menene, duk wata damuwa da ta dame ka, kana kallon wane shi ya kore ka, wane yanzu shi ke zaune gidanka, wane shi ke zaune a shagonka, wane dukiyarka ma mota kama kaji shi ke hawa, wane kaza da kaza da kaza da kaza. Kana nan zaka ga arne kwance, an kashe mugu. Kaga ranka zai yi fari, ka samu kwanciyar hankali, ka natsu cewa wancan wulakancin da aka maka bai tafi a banza ba. Domin addu'a da muke, wanda duk ya ci mutuncinmu, Allah ka nuna mana ƙarshensa. Batun wai sulhu ko lalama ko menene menene duka ana yi, amma dai sulhu mai sunan sulhu, sulhu mai ma'ana ya kamata a yi. Sulhu mai ma'ana. Me sulhu mai ma'ana? Shine abin da ake tsoron nan a dawo da shi. Me ake tsoron? Makami. To ya kasance babu makami, kai baka da shi, ni ban da shi, to sai mu sulhu. Amma fa yanzu abin da ake ba fa sulhu ba ne fa, kawai ana gwada maku fin ƙarfi ne, shine kawai. An fi ƙarfin ku, an kashe ku, an menene, an menene, yanzu kuma suna da buƙatuwa cikin gari, to bari a yi sulhu, shikenan ku ƙyale su su shigo gari. Kana ganin wanda ya kashe ubanka da makami, ba kai saka taba shi ba.
Kai kaga wannan tsoron zai ko kai kaga in sun zo wajen ka za su yi sayayya da wannan bindigar rataye, kai kaga za ka sai masu yadda kake sai da ma kowa? Kawai dai, kawai dai ba wanda baya son sulhu. Abin da Allah ya faɗa shine wa sulhu khairun, shi sulhu shine alkhairi, shine abin da yafi dacewa a yi. To amma akwai sharuɗa na sulhu, akwai ƙa'idojin da ya kamata a kiyaye. Ba wanda bai san zaman lafiya na Alhaji, muna buƙatar zaman lafiyar nan. Duk yankunan nan namu, duk wanda zai kira ka sai ya maka jaje, sai ya maka ta'aziya. Wannan ta'aziya kaɗai ta ishe mu tashin hankali. Kullum a kira ka a maka jaje, kullum cikin jajenta maka ake. Ko abinci kake ci, da an ce maka ashe haka abin ya faru, ka je ka yi shakuwa. Abin ya ishe mu haka, ba ma so, Allah ya sani. Baya faranta mana da Allah ya sani. Abin na damu mu, Allah ya sani. Amma abin da muke cewa har kullum shine waɗanda suke da hannu cikin lamarin, Allah ka fi mu sanin su, ka san ko su wane ne. Allah, 'yan binni ne ko ƙauyawa? Allah, masu matsayi ne ko a banza suke? Allah, cikinmu suke muna hudda da su ko kuwa suna can gefe? Maza ne ko mata? Mun san su a fuska ko ba mu san su ba? Allah, ka wargaza aniyarsu. Allah, ka mayar da kaidinsu a kansu. Allah, kar ka bari su cimma ƙudurinsu, burin da suke da shi a kanmu. Allah, kar ka bari su cin masa. Wannan ita ce kawai addu'a da muke yi. Mai taimaka masu ko ma waye, Allah ya san shi. Da kai informa din, da kai mai menene menene, da kai wane, duka dai Allah ya isa mana akan kowa. Kamar yadda na faɗa yake ƙara faɗa, wannan kafirci ne tsagwaransa wani abin fa. Ko da kaji suna kabbara ko suna sallah, ƙarya suke. Musulmi na haƙiƙa ba zai wannan aikin ba. Abinda Allah ya ce, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. In dai da gaske su mu'mine ne, ya za su zo su kashe mu'mine? Ina dalili? Akan me? Wannan in kana jin ana magana, ana kira za ana magana zalunci tsagwaransa, to wannan zalunci kenan tsagwaransa, alaji. To amma daɗi na da gobe saurin zuwa. Wa inna gadan linazirihi qarib. Mana wa inna gadan linazirihi qaribun. Lalle gobe daɗi na da gobe saurin zuwa, abinda ko ake nufi kenan. Komai daren daɗewa za mu ƙare, za ku ƙare, za mu koma zuwa ga Allah, za mu tsayu gaban Allah, kuma Allah ba zai bar abin ne tafi haka kawai ba. Allah ba zai bar shi tafi haka kawai ba. Allah ba zai bar abin ya tafi haka kawai ba. Dole ne sai Allah ya ɗau mataki. Dole ne matakin tun daga nan duniya ne za a ɗauke shi, ko sai an je can, komai dai zai faru, kowa me sai ya faru. Fatanmu shine dai Allah ta'ala ka azurta mu da cika da imani. Kada mu rayu cikin baƙin ciki da fitina da tsoro da firgici da yunwa da tashin hankali, kuma mu mutu mu koma wuta. Allah karka mana haka. Amin. Kowa ya yi ƙoƙari ya je ya gyara, kowa ya je ya yi ƙoƙari ya saita. A ɗauki alƙur'anin nan da gaske, a daina ma Allah munafunci da gaske, a koma a karanta alƙur'anin nan, a yi imani da alƙur'anin nan, a yi da cewa Allah ya iya komai, ya kuma isa akan komai. Amma ma dama ana bara ana karuwa, ana summa amanu summa kafaru, to Allah ba zai ƙyale mu haka kawai ba. Mun ki ko mun so, sai mun koma ma littafin Allah nan. Shi kaɗai ne mafitanmu, shi kaɗai ne jirgin da zai iya tsiratar da mu. Alƙur'ani ne kaɗai za mu iya riƙewa mu samu abin da muke nema a wajen Allah. Shi kaɗai ne littafin da yake da garanti da tabbacin cewa Allah ne ya ba wannan al'umma ɗin. To Allah, muna tawassali da shi. Allah, muna tawassali da manzon da ka ba ma shi. Allah, muna tawassali da mala'ikan da ka aiko da shi. Allah, muna tawassuli da dukkanin ayyukanmu na alkhairi. Allah, ka yayi mana wannan damuwa. Wa yudhhib ghaiza qulubihim. Allah ya alƙawarin sai ya tafiyar da baƙin cikin da ke damun zukatan muminai. Wa yatubu Allahu ala man yasha'u. Amma fa ba duka za a kashe ba.
Eh, ba duka za a kashe ba, wasu kam Allah zai karɓi tubansu. Eh, wasu Allah zai karɓi tubansu. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun, gwani. Am hasibtum, shin kun yi tsammanin, kun yi tunanin, an tutraku, a ƙyale ku haka kawai sasakai babu gwaji? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun gabanin Allah ta'ala ya fayyace, ya mayyaze, ya tantance, ya san waɗanda suka yi jihadi, suka yi ƙoƙari daga cikinku, walam yattakhidhu walijatan, waɗanda ba su riƙi wata mafaka ba, min dunillahi, kuma da bayan Allah, wala rasulihi, haka kuma da bayan manzan Allah, walal mu'minina, haka kuma bayan mu'mini ƴan uwansu. Ka gane ai, ita walija din shine maf'ulun bihi din. Walam yattakhidhu walijatan min dunillahi, ka gane ai, walijatan min dunillahi wala rasulihi walal mu'minin, waɗanda ba su riƙi wata mafita, suna kallon cewa, wanda ke kallon cewa mafitan na hannun gwamnatin tarayya ya faɗi, wanda ke kallon cewa mafitan na hannun gwamnatin jiha ƙasa yake, wanda ke kallon cewa mafitan na hannun gwamnatin ƙaramar hukuma shi ma yana ƙasa, wanda ke tunanin cewa mafitan tana hannun su shehu wane ko malam wane ko mai martaba wane, shi ma ƙasa yake. Mafitan duka tana hannun waye? Tana hannun Allah. Wallahi inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mafitar a wajen Allah ne. Mun taba Allah, mun taba hanyar sa, mun taba tafarkin, kowa ya lalace, kowa abin da ya ga dama yake yi. Mazinata ƙara sabon samfur suke yi, ƴan luwaɗi ƙara buɗe sabon ƙofa suke, ƴan maɗigo ci gaba suke, masu cin naman mutane ba su fasa ba, masu zamba cikin aminci kullum new design ake fitowa da shi, cin amana kullum salo ake sakewa alaji, salo. Ɓannar babu abin da aka raga. Maƙocinka ya ɓata ‘yarka. Ina za mu je? Ina za mu je? Wace irin rayuwa muke yi? Rayuwar dabbobi. Uba na bin yarsa yana barbara yarsa, uba ya barbara ya, ya barbara uwa, in ba ɗan akuya ba. Duk waɗannan ababen muna ta yi, gashi na ana ta yi alaji, al'umma suna ta yi. Yaya Allah zai ƙyale al'umma ta zo na lafiya? Yaya ne kake ganin hakan zai faru? Wa Allah ke jin tsoronsa ne? Ka gaman daga cikin wane ne wa bai yi laifin ba? Hatta 'yan yaran nan ƙanana ƙanana, sai dai a ce su ba su kai lokacin zaka ba, amma su kansu mugun laifi suke aikatawa alaji. In ka ga zalunci da suke tsakaninsu za ka sha mamaki. Ina za mu? 'Yan kasuwan ne ba tausayi, ba rahama. Mutum Allah Allah yake samu sa'a ya kwantar da abokin kasuwancinsa. Burinsa shine ya siyo ba a san nawa ya siyo ba, sabuwar kala, sabuwar kala alaji, abin naira 150 ko 200 ya sai da shi 2,500. Wai shi ya samu sa'a. Ai wani abin ba ai sabon shigowa ne. Duk abubuwan da ake kawo sabon shigowa, kafin ku gane su sai kun sha azaba. Ina sassaucin yake? Ina rahamar? Yaya Allah zai ƙyale mu haka? Ta yaya ne za mu samu tsira a haka? Kullum da ka motsa sai ka ce zamani ya lalace. Ina ruwan zamani ne? Ba kai ne ka lalace ba? Ina ruwan zamani? Kai ne ka gurɓata shi. Gidanka na nan yadda yake, kai ne ka canza. Mafitar duka zuwa ga Allah ne. Shugabanninmu da mu na ƙasa duka mu haɗu mu koma zuwa ga Allah, kaga in ba a yaye wannan matsalan ba. Kowa ya sa buƙatar rai, buƙatuwa irin na rai alaji, buƙata ta rai, cewa abin da nake so shine, in dai ba haka ba to ba za a yi ba. Wane shi ya samu mulkin, ba za mu bari ya zauna lafiya ba.
Ba za mu bari ya zauna lafiya ba, dole dole sai mun rikirkita masa lissafi. Yaya wani al'umma za ta samu tsira a haka? Ta yaya mata na ta rage kuɗin cefane suna adashi? Arama shi arama da ya ga an yi wata kawai sai sun koyi ta dariya. Alaji. Ta yaya haka? Mun fifita al'ada akan addini. Matanmu sun isa aure, ‘ya'yanmu sun isa aure, amma saboda mai al'ada ta hana ma'aurar da su, suna ta zina. Maza sun daina abin kirki, sun daina ihsani. Idan saurayin ke wuce ₦2,000 a kyauta, to ɗan iska ne. Akwai abin da yake nema. Saurayin kirki ƙanƙamo ne, ka gane? Saurayin kirki ƙanƙamo ne. Amma duk masu sakin nan su baki indomi da safe, su baki menene, su ba yan iska ne. Na faɗa alaji. Amma shi saurayi ne gari, ka gane ko, bai yadda ya ta asara kuɗin shi a wofi, ya ta ingiza kuɗin shi a wofi. A tattalawa ke sai ya kama. Idan kika zo gida to zai maki komai. Yawwa, to amma wancan da kika ga yana ta baki bigairi hisabin, wallahi akwai abin da yake nufi. Ku fahimci wannan ku iyaye, samarin da ke ma 'ya'yanku hidima, ku sa ido menene dalilin wannan hidimar. Duk mutumin kirki ba haka yake ba. Ka gane ai, kankamo ne mutumin kirki, kankamo ne. Sai ya aura yake saki, saboda shi mutumin kirki ne, kai ya tura mota ta tashi ta baɗe shi da hayaki haka kawai a wafi asara, gwamma ko asara zai yi kaɗan. Ka gane? To ta ina za mu samu tsira muna wannan ayyuka? Ƙawaye sun hana ƙawayensu zaman aure, ke kuma da yake ba gidajiya ce, kin samu kin yi auren, ita tana nan zaune shekara 7 da aurenki, ita tana nan bata yi ba, kuma har gobe ita ke baki shawara. Sannu sakarya. Mara aure za ta ba mai aure shawara? Ai kamar kai ne kana da aurenka, wani mara aure da kiki ya zo ya ce zai baka shawara. Shawara me zai baka? Me ya sani ne alaji? Ya san wani abu ne alaji? Duk mara aure ya san, bai san komai ba alaji. Huhun ma'ahu alaji. Allahumma amin. To ai gaskiya alaji, ai gaskiya ce alaji. Mara aure wani abu ya sani alaji? Wata shawara ke gare shi alaji? Kawai dai ba dai ayi sha'ani ba. Allah ka iya madad iyawarka. Wallahi mafitan nan dai sai mun gyara. Ina faɗa mana, karatu ne, karantarwa ce. Mun shiga cikin tauba, an yi rugugi, an yi zafi, wasu kamar su fashe, to amma an ɗan dara. To mu je gaba. Eh, wallahu.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النير هم خالدون.
Gaske.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وعسي أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah ya bada lada. Wallahu khabirun bima ta'malun. Eh, muna da saurayi ko? Eh, wallahu khabirun bima ta'malun. Allah zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Game da abin da kuke aikatawa Allah masani ne. Ba abin da Allah bai sani ba, babu shi. Ya san komai, ya san rufe, ya san buɗe, ya san rufe, ya san buɗe.
Ku maza da ba ku tawakkali da Allah ba kuke bin bokaye, Allah ya san kuna bin boka. Ka gane ai? Dan uwa na zuwa wajen boka, dan uwa na zuwa neman sa'a, dan uwa na Qur'ani. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah ka keɓo bayi. Ka san wancan dattijan haka yake ko? Eh, Allah keɓo bayi. Eh, Allah ka keɓo bayi. To Allah ya keɓo bayi. Amma dai ba daidai ba ne kana dan uwa mai Qur'ani ka je ana maka sihiri, ana maka tsafi, ana maka yan dube-dube. Kai, tsakani da Allah an samu damuwa. Kana dan uwa mai Qur'ani sai wani ya baka shawara, sannan wai ba sai wani ya duba ma, ba shawara ba. Ita shawara, ka gane ko, tana da matuƙar muhimmanci, domin ita shawara ba duba bace, nazari ne. Ana sa experience, ana sa alkhibra, ana sa abin da ya faru, wane yayi bai tsallake ba, wane yayi bai tsallake ba, wane yayi bai tsallake ba, to kai din waye? Kai ma in kai ba za ka tsallake ba. Wane yayi ya tsallake, wane yayi ya tsallake, wane yayi ya tsallake, to kai ma in kai za ka tsallake. To amma fa a cikin wane yayi ya faɗi, wane yayi ya faɗi, wane yayi ya faɗi, kana iya yi kai ka ci. Sannan wane yayi ya tsallake, wane yayi ya tsallake, wane kai kana iya yi kai kuma ka faɗa. Duka shawara. Amma mutum ya zo kawai ya rena ma hankali, ya mai da kai ba gidaje, kawai ya gwada ma ya fi ka wayo, wai ya ce ma babu alheri cikin abin, shi ya sani ne? Shi ya sani ne? Ko a zo a ɗora maka wani aikin da kai kanka kawai kuɗinka ake nema, kuɗinka kawai ake nema, alaji, kuɗi. Kai da kaji an ce maka kawo abu kaza, kai ka san cewa abun bai samuwa, ka san bai samuwa. Kawai so kake so yake ka ce to ina za a samu wannan, ya ce to kawo kuɗin. Kuma kai, Allah sawaka, Allah wajen naka ya lalace. Wani ya je neman wani abu wajen wani boka, aka ce to akwai mahaɗi. Shi mahaɗin da za a haɗa wannan asirin ya tashi shine sai ya kawo gashin, ka gane, gashin hamata pilot. Eh, ka san waye pilot? Direban jirgin sama shine pilot. To sai ya kawo gashin hamatan direban jirgin sama, shine mahaɗin. To kai kaga yaya ta ina ya san zai je ya gano? Kaga kawai ba da kuɗi ne kawai shikenan a nemo mashi. Kai, wallahi akwai matsala malam, renin hankali kiri-kiri alaji. Kawai an mai da kai ba gidaje. Dan uwa kana bin bokaye masu sihiri. Malam, duk hudar da ka yance ka kawo bakin kyalle ko farin kyalle, an samu matsala. Amma idan aka ebo garin magani aka baka, to wannan ai garin magani garin magani ne. Eh, garin magani garin magani ne. Amma matsalar inda take, a ce ga wani aiki, ka fahimci abin? Aljani zai iya bada magani kuma ya ci, amma sharaɗin karɓar magani daga wajen waɗannan ya zamto cewa babu shirka a ciki. Idan garin magani za a baka, a ce je barbaɗa wannan a ruwa ka sha, je ka ansa, ko kai wanka, je ka ansa. Amma a ce ka samo baƙin kyalle ko a yanko a ainihin likafani ko ciyawan makabarta ko karan awo ko ruwan wankin gawa ko ƙasar kabari ko menene menene ko waɗannan abubuwan duk sakin layi ne alaji, sakin layi ne. Mu kula da kyau, imani na da tsada, da an raba ka da shi an raba ka da duniya da lahira. Sai ka zo tuna kabarin za ka samu likafanin a yi ram da kai, a ce dubunka ta cika. Dama ana ta zaƙule mutane, ana cire masu kai. Kai ta wallahi tallahi ba za su ƙyale ka ba, ba za su yadda ba.
Dan uwa, menene tsakaninka da Allah ka nema ka rasa har kake zuwa wajen wani saka sihiri? Me ka nema ne? Me ka ce Allah ya maka bai maka ba? Wai shin in za a biya kuɗin da za a yi ka, kasan ko adadin nawa ne? To amma ka auna Panadol na nawa ka sha daga zuwan ka duniya yau kawo yau, Panadol ɗin nawa ka sha? Kai ka san kuɗin yin ka, in kuɗi za a biya a yi ka? Duk waɗannan ba abin nan ba, kawai kwatsam sai ka zo wai kai shi kenan. Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka keɓo bayi, Allah ka fahimtar da bayi, Allah ka ganar da bayi. Ƴan uwa, ku sallama ma Allah. Wallahi ba wanda ya isa ya jefa ka cikin bala'i face sai idan Allah ya so. In ka shiga cikin bala'in, babu wanda ya isa ya cire ka daga cikin bala'in sai Allah ya so. Kawai ka lazimci Qur'ani, ka yawaita karanta Alqur'ani, ka yawaita sauraron Alqur'ani, duk damuwa da ke damun ka za ta yaye. Ya zamto dare rana abin da kake ji shine Alqur'ani. Ka je ka yaki da Alqur'ani. Ma kana lil mushrikin, nan zamu tashi insha Allah ta'ala. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ne ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kaso marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kama su ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata masu. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara masu. Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin Annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana.